Sai mutane sun tashi tsaye, sun jajirce, sun nuna cewa sun san abin da suke yi ta wajen zaɓar shugabanci na gari. Mutane su daina yarda ana amfani da su wajen biyan buƙatar wasu tsiraru. Za ka ga masu mulki suna ba mutane kuɗi, wasu ana ba su sutura, wasu ana ba su taliya, wani ma karan rake za a saya wai a baka wai kai zaɓe. La haula wala quwwata. Wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne. So irin wannan abin yana sawa komai ya taɓarɓare, wanda za ka ga cewa kuma ana neman yadda za a gyara ɗin, kuma gyaran ya zo ya ƙi samuwa.
Mai saurare, barka da wannan lokaci. Zainab Muhammad Daniya daga nan tashar Amhar TV nake farin cikin kasancewa da ku a wannan shiri na Inuwar Al'umma. Shirin da muke taɓo batutuwa da kuma lamurra da suka shafi al'umma baki ɗaya.
Malam Yunusa Ibrahim Adamu na sashen Hausa daga Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke jihar Sokoto, wanda muka samu tattaunawa da shi a cikin wannan shirin na Inuwar Al'umma. Nuhu Abubakar Dambuwa nake cewa ku kasance da yadda tattaunawar mu da shi ta kasance.
Idan ana magana akan harshen Hausa ko kuma ita kanta Hausa gaba ɗaya, za a iya cewa harshe ne wanda ya bunƙasa ko kuma ya samo asali tun daga wasu wurare ko kuma wasu al'ummu da suka taso daga wasu garuruwa masu nisa, kamar yadda masana suke gabatar da kowanne. In an tambayi masani cewa me kake fahimta ko me kake gani game da asalin Hausawa, wasu suna cewa Hausawa mutane ne da suka yiwo hijira daga ƙasar Habasha suka zo ƙasar Hausa domin kiwon dabbobi da kuma sana'o'i irin nasu na gargajiya a wancan lokacin. Masu riƙe da wannan ra'ayi sukan kafa hujja da kalmar Habasha. A Hausa, kalmar Hausa ana ganin kamar wata 'yar tagwaitaka ce tsakaninta da Habasha. Misali, kalmar Habasha a Hausa, idan akwai sunayen mutane, misali kamar a ce Abdullahi, to Bahaushe baya cewa Abdullahi, sai dai ce Audullahi, misali kenan. To kaga a nan an samu zaman zaɓi tsakanin harafin ba na Habasha da kuma wasalin u na Hausa. Saboda haka maimakon a ce Habasha, maimakon a ce Habsa, sai a ce Hausa. Wasu masu riƙe da waɗannan ra'ayin suna ganin cewa waɗancan ko waccan zaman zaɓin ne ya sa da Hausawa suka taso, Larabawa daga ƙasashen Habasha suka zo arewacin Najeriya da kudancin Jamhuriyar Nijar, suke ganin cewa wannan zaman zaɓin ta asalin kalmar ita ce take zamantowa a asalin Hausawa. Wannan kenan. Sannan ita ma maganar Habasha ɗin ta gaba, ita ma ana cewa sa, kamar misali za mu ɗauki misali a dukkanin kalmomin Hausawa da suke, kamar misali a ce tasa. To idan za a faɗi jam'in tasa ba a cewa tasosi, sai dai a ce tasoshi. Haka kuma idan za a ce ƙusa, idan za a faɗi ƙusa guda ɗaya kenan, idan za a faɗi jam'in ƙusa ba a cewa ƙusoshi ba ƙusosi, sai dai a ce ƙusoshi. Kenan a harshen Hausa da sha da sa su ma suna zaman irin wancan zaman zaɓi da ake yi tsakanin u da kuma ba. Wannan wasu malamai kenan masu riƙe da wannan ra'ayi. Akwai kuma masu riƙe da ra'ayin cewa tatsuniyar Bayajidda, dan wani malami Farfesa Abdullahi Uba Adamu yana cewa tatsuniyar Bayajidda. Ana ganin cewa kamar asalin Hausa sun samo ne daga wancan babban malami Abu Yazid da ya taso daga ƙasashen Larabawa har ya sauka a garin Daura. Abin da ya faru ya faru na tarihi, wanda dai tarihihi ne za a ce, sun da babu wani gaskiyar al'amari. Dalili shine idan ka ce zuwan Bayajidda ƙasar Hausa ne ya haifar da Hausawa, to kafin Bayajidda ya zo ƙasar Hausa, wane harshe ko wane yare Hausawa suke yi a wancan lokacin? Saboda haka wannan ma wani ilimi ne mai faɗi waɗanda mutane ya kamata har yanzu ana bincike a kai game da asalin Hausawa da kuma harshen Hausa. Na'am.
Na'am. To kamar yadda al'umma da dama idan aka ce Hausa suke ta iƙirarin ƙila Hausa abu ce wadda yare ɗaya ce, shin yare ce ko kuma a'a tana da ko waɗanne nata ɗabi'u da kuma kamannu?
To gaskiya mu a Hausa, ana cewa, wasu suna cewa Hausa kamar da Turanci a ce Hausa language. Idan aka ce Hausa language ana cewa yaren Hausa. Amma mu gaskiya a matsayinmu na asalin Hausawa mu mukan ce harshen Hausa. Dalili shine ita Hausa ba yare ba ce, harshe ne. Dalili shine wanda yake aka haife shi a cikin ƙasar Hausa, asalin Bahaushe kenan, da kuma wanda yake magana da harshen Hausa. Akwai wanda bai taɓa zuwa ƙasar Hausa ba. Akwai manyan ƙasashe a duniya da gidajen rediyoyi na duniya wanda suka bunƙasa, ba su taɓa zuwa ƙasar Hausa ba, amma suna amfani da Hausa wajen sadarwa.
Saboda haka kuma idan ka koma baya, idan ka ce yare, Bahaushe baya taɓa yadda ka kira shi da yare. Dalili, idan muna yara in ka ji an aike ka, misali an ce kai min niƙa gidan yaren can, to Bahaushe in ya ce yare yana nufin duk wata ƙabila wadda ba Bahaushe ba, shi yake cewa yare. Ina wane, ina wannan yaren, yana nufin wata ƙabila ko Bayarabe ko Inyamuri ko Kanakuri ko wane ne, kawai shi dai Bahaushe in kai ba Bahaushe ba ne yakan kira ka da yare. Amma idan shi ka ce masa yare, sai yake ganin kamar ka ɗauke shi daga asalin harshen Hausa ka mai da shi a cikin waɗancan ƙabilu. Shi ya sa muke cewa harshen Hausa, ba ma cewa yaren Hausa.
Na'am, kenan akwai bambanci tsakanin harshe da kuma yare.
Eh, gaskiya a nan za a iya fuskantar ko kuma a fahimci cewa akwai bambanci kamar yadda na faɗa a baya, duk da cewa wasu suna gani kamar ba dole ba ne don an ce English language, harshen Turanci ko harshen Ingilishi, kuma don an ce harshen a ce Hausa language ita ma a ce yaren Hausa. Mu muna magana ne akan in dai Hausa ce, to harshe ne waɗanda me wanda ake magana da shi, wanda 'yan asalin harshen suke iya magana da shi, wanda ma baƙi ba 'yan asalin harshen ba su faɗe shi kuma yanda asalin Bahaushen yake faɗa. Misali, idan ka ɗauki Turanci, duk mutumin da ya tashi a ƙasar da ba ƙasar Turawa ba, in dai ba harshen Turanci bai zame masa harshen uwa ba, harshen uwa ma'ana an haife ka a cikin harshen ba, in dai ba Bature ba ne kai, to idan ka je kai Turanci kana faɗa harshen sai suna jin wani abu a cikinsa wanda mai ba irin na Turawa ba. Amma harshen Hausa ba shi da irin wannan abun. Duk wanda ya zauna a ƙasar Hausa kuma yake ƙoƙari ya koyi harshen Hausa har ya iya, in ya je yana faɗar, akwai da yawa yanzu, misali a jihar Sokoto ko arewacin Najeriya, za ka samu ƙabilu da yawa Hausa ta nashe su ko ta shanye su ko ta cinye su. Za ka samu mutum yana da yare nasa na asali, amma kuma harshen Hausa yake amfani da shi. Kuma idan bai gaya ma ba, ba za ka taɓa ganewa cewa ba Bahaushe ba ne ba. So wannan dalilin ya sa Hausar idan da yare ne sai mutum yana faɗa, duk da cewa akwai wasu ƙabilu kamar irin ‘yan uwana iyayena Fulani wanda suke kamar irin na can nesa, irin su Adamawa, Taraba, Kamaru, in suna magana za ka ke jin nishin Fulatancin a ciki. To amma dai idan har mutum su ma ya zo ya daɗe a ƙasar Hausa, ya daɗe a Kano, Kaduna, Zaria, a Jigawa, Sokoto, Kebbi, Zamfara, irin waɗannan wuraren waɗanda Hausawa ne kashi 100 cikin 100, 100% kawai, ba wani maganar a ce 90 da kaza ko waye waye, kawai harshen Hausa ake zalla a gurin. Idan mutum ya zauna ya daɗe, insha Allahu za ka ji yana magana, ba za ka taɓa gane cewa ba ɗan asalin harshen ba ne ba. To harshen Hausa a dama ya kasu ne gida uku a ilimance kamar yadda ka faɗa. Akwai ɓangaren abin da ya shafi harshe da Turawa suke cewa language, akwai abin da ya shafi culture da shi ma Turawa suke cewa culture, mu kuma muke kira al'adu, akwai kuma abin da ya shafi literature wanda muke cewa adabi. To dukkaninsu waɗannan ɗin akwai na zamani, akwai kuma na gargajiya. Saboda haka harshen Hausa kamar yadda na faɗa ya rabu ne gida uku. Akwai adabi, akwai harshe, akwai kuma al'adu. To kowane ɓangare idan ka ɗauke shi za ka samu cewa yana bayar da wata gagarumar gudunmawa a ɓangaren kankansa. Misali, adabi na gargajiya aka fara samu. Bahaushe tun daga lokacin da Hausawa suka gano su nemi abinci da aka halicce su suka faɗo cikin wannan duniyar da a yanzu muke ciki, sun lura cewa dole ne ɗan adam ya nemar wa cikinsa abin da zai ci. Daga wannan lokaci suka fara tunanin ya za su yi farauta. Farautan nan tunda sun kasance a cikin daji ne da kuma manyan namun daji, dole sai ka yi amfani da wasu makamai wanda za ka yi amfani da su na farko domin kare kanka da kuma yin faɗa da waɗannan namun dajin domin ka samu abinci. Daga nan kuma sai aka gano abin da ya danganci addini, tunda mutum ya ci ya ƙoshi, sannan dole zai gano noma. Noma idan ka jefar, misali sun ga bishiya kamar kanya, misali sun ɗauka sun ci ko sun sha, suka jefar da ƙwallon, shekara tana zagayowa idan aka yi ruwa sai su ga tsiron wannan kanyar ya fito har yana girma. Sai suka fahimci cewa idan aka binne wani abu a ƙasa kuma aka yi ruwa, to lallai wannan abin zai fito kuma ya ƙara yawa kuma ya yalwata. Na biyu kenan. Na uku kuma sai aka gano bauta. A Hausawa mutane ne masu bautar wato wasu abubuwa da suke kewaye da su. Bahaushe na asali yakan ƙirƙiri abubuwan bautarsa, misali za mu gani kamar a Tsumburbura ta Dutsen Dala da kuma wato bautar da ake lokacin Barbushe kenan, Da kuma irin bautar da ake yi a dutsen Kwatarkwashi, da kuma ire-iren waɗannan abin da ake yi a dutsen Kufaina na Zaria, da waɗannan wato irin masu bautawa wasu mutane ko kuma wasu abubuwa, wasu halittu da ake yi a wancan lokacin. Saboda haka da aka zo kuma ilimi ya zo, cuɗanya ta zo tsakanin Hausawa da Larabawa ta hanyar cinikayya da kuma auratayya da kasuwanci. Da Larabawa kan taso tun daga ƙasashen Larabawa su kawo abubuwa a siya a siyar, su ma nan su kwashi kayan da suke nan su siya su koma ƙasashensu. Sannan kuma da ilimin da Bature ya zo, shi ma aka zo aka fara samar da ilimi na boko, ya zamanto ana shiga aji a koya wa Hausawa. Bana mantawa lokacin da a da farko kamar shekarun a 1933 da aka gabatar da gasanni na wato rubutattu wanda aka sa 'yan ƙasa. Da duk Turawa ne suke buga manyan littattafai, suke fassarawa daga littattafai na harshen Italiyanci da na harshen Turanci ɗin da na harshen Jamusanci da na Latin, duka ake fassara su domin me? Da harshen Hausa, saboda Hausawa su amfana. Amma daga baya a wannan shekara ta 1933, a lokacin an kafa hukumar fassara ta Norla a Zaria, aka fito da cewa 'yan ƙasa su zo su haɗu domin su rubuta wasu littattafai waɗanda za su ba da gudunmawa ga harshen Hausa har a samu abin da ake karantawa. To shine dalilin da yasa aka fara wannan adabi na rubutaccen adabi. Za ka gani an rubuta su Iliya ɗan mai, su Abubakar Imam kenan da suka rubuta su Magana Jari, ga su nan su Iliya ɗan mai ƙarfi, su Jiki Magayi, su ga su nan littattafai na karantawa waɗanda aka yi su tun a wancan lokacin. Saboda haka daga nan ne ƙofa ta buɗe, aka buɗe makarantu a Kano da Zaria da Sokoto, duka ake sa mutane ake koyar da su yanda ake rubutun Hausa ta hanyar mai amfani da baƙaƙen abacada. To wannan ta ɓangaren abin da ya shafi ilimi kenan. Sannan kuma akwai irin zama da ake yi na gida ko ƙauyuka, a irin zama na zamantakewa da ake yi, domin za ka samu duk wanda yake so ya iya ingantaccen harshen Hausa, za ka samu cewa mafi yawanci iyayenmu ko 'yan uwanmu da suka fito daga karkara sun fi gwanewa ko sun fi ƙwarewa akan harshen Hausa, saboda su mutane ne da suka iya karin magana. Akwai salon magana a gurin mutanen ƙauye, saboda me? Saboda suna zama da kakanninsu manyan mutane waɗanda sun ga jiya sun ga yau, suke aiwatar da harshen Hausa, kamar irin su wasanni da harshe, su karin magana ɗin, su ƙarangiya, su zambo, su habaici, su hannunka mai sanda, da waƙe-waƙe da raye-raye da ake yi na gargajiya a wancan lokaci. Har yanzu ma idan ka shiga wasu ƙauyuka za ka samu cewa akan yi ire-iren waɗannan abubuwa na adabi da na al'adu da kuma na shi a ɗabbaƙa harshen Hausa ɗin. Na'am.
To mallam, ya yanayin ƙasar Hausa tsakanin jiya da kuma yau?
To yanayin ƙasar Hausa tsakanin jiya da yau gaskiya abu ne mai matuƙar ban al'ajabi, saboda a wancan lokaci a baya ƙasar Hausa ba ta da faɗi, saboda za ka samu cewa mutanen da suke rayuwa a ƙasar Hausa ɗin yawansu bai kai yawan mutanen da suke rayuwa a yanzu ba. Misali a da hanyoyin zirga-zirga za ka samu sun taƙaita. Da idan misali in ma ka taso ka tarar da lokacin mota a ƙauyenku, za ka ji an ce mota kaza ranar cin kasuwa kaza take zuwa. Idan ta wuce ba za ta sake dawowa ba sai wannan ranar kasuwar ta sake zagayowa. To ka ga wannan yana nuna taƙaita zirga-zirga tsakanin al'ummu da suke ƙasar Hausa. Saboda me? Tun a da sai ba a iya tafiya, lokacin da ana tafiya Makka ma a ƙafa sai an yi ayari, an samu madugu wanda zai ja ragamar wannan tafiya, ana tafiya ana yada zango, ana hutawa a garuruwa da zango-zango da ake samu. Wasu ma daga wannan zangon an je ba su iya ƙara yin gaba, haka suke tafiya a ƙasar Hausa kenan. Saboda haka wannan ya nuna cewa akwai bambanci mai nisa kamar na sama da ƙasa tsakanin Hausawa a jiya da kuma Hausawa a yau. Hausawan yau abubuwa sun inganta, an samu hanyoyin sadarwa na wayar salula da intanet da hanyoyin zirga-zirga na jiragen sama da jiragen ƙasa da jiragen ruwa, duka a ƙasashen Hausa ana amfani da su wajen zirga-zirga, kuma an faɗaɗa, mutane sun ƙara yawa. Da a gidaje za ka ga a gari bai fi gida 15 ba, yanzu sai ka ga gida 250. A gidanku da za ka ga ba ku fi ku uku ba, amma yanzu sai ka ga ku 19 ne. To ƙasar Hausa kenan tana ƙara bunƙasa, kuma ƙasar ma ita kanta tana ƙara yalwata, saboda me? Kamar yadda na faɗa, yanzu akwai ƙasashe da yawa wanda nan ba da daɗewa ba ana sa rai ma ƙasar a harshen Hausa ɗin yana iya mamaye su. Domin yanzu idan ka je ƙasar Ghana za ka samu cewa da a ɗan zango suke, wani ɗan guri da bai fi gidan rediyon nan ba ƙila.
Amma yanzu jihohi gare su waɗanda kuma harshen Hausa ne yake mamaye su. Sannan yanzu in ka tafi jihohin Legas da Enugu, ana ganin yadda Hausawa suke kutsawa cikin 'yan uwanmu, abokan zamanmu, suna zuwa suna zama 'yan gari kuma 'yan asalin gari ba tare da wani fargaba ko wata matsala ba. Na'am.
Ko mece ce sana'a da kuma kasuwancin da Hausawa suke yi, kuma ta yaya ya kamata a zamanantar da kasuwanci da kuma sauran sana'o'in da Hausawa ke yi na jiya a mayar da su yau tare da zamanantar da su?
To, maganar gaskiya, Bahaushe ba cima zaune ba ne. Duk ka ji Bahaushe na asali, za ka samu yana da sana'a. Misali, a da a gari idan aka yi baƙo yau a gari, ba kamar yanzu ba. A da kenan idan aka yi baƙo a gari, kana shigowa gari da 'yan kayanka, za a ce a kai shi gidan mai gari. Idan an kai shi gidan mai gari, bayan an ba shi abinci ya ci ya sha ya yi sallah ya ƙoshi, sannan mai gari zai kira shi ya ji labarinsa. Kai mutumin ina ne, daga ina kake, meye sana'arka? Ni mutumin gari kaza ne, kuma ga sana'ata kamun kifi. Mai gari a nan zai sa a kirawo masa sarkin masunta na wannan garin. To, wannan ɗan uwanku ne, ɗan gari kaza ne, ku tafi da shi a bashi gurin zama. In yana da iyali, a ba iyalinsa wurin zama domin me ku ci gaba da sana'ar kamun kifi tare da shi. To kaga a wannan lokacin akwai aminci a tsakanin Hausawa. Duk wanda ya zo haka, in ma malami ne kai, malamin addini ne kai, to a kirawo liman, liman wannan na ɓangaren ku ne. Idan mai sassaƙa ƙota ne ko mai fafar ƙwarya ne ko mai ɗinkin takalmi ne ko mai yin fatar guga ne ta jan ruwa, to duk wanda ya zo waɗannan sana'o'in da aka sani na ƙasar Hausa, a'a mai rufe laya ne, a'a gyartai ne mai ɗinke ƙwarya idan ta fashe, ko kuma masu yin duk wasu abu, kai wannan shi maroƙi ne ma kiɗa yake yi. Saboda haka za a kirawo sarkin makaɗa, sai a haɗa su. To irin waɗannan sana'o'in da aka yi a wancan lokacin ba wani abu ba ne ya sa suka ci gaba ba, aminci ne. To a yanzu ma idan da za a samu a dawo da aminci ƙasar Hausa, to duka waɗannan sana'o'in da ka sani na da za a iya ɗauko su a dawo. Misali, ka ɗauki noma. Hausawa suna masa kirari da na duƙe tsohon ciniki, ko ya zo duniya kai ya tarar. To amma a yanzu noma ya kusan gagarar ƙasar Hausa saboda mai rashin amincin da ke tsakani. Muna tare da 'yan uwanmu waɗanda da ba a iya rarrabewa tsakaninmu saboda mun riga mun cakuɗa da juna. Misali, kamar ni yanzu da nake maganan nan, mahaifina Bahaushe ne, mahaifiyata kuma Bafulatana ce. To amma shi ne za ka ji Hausa suna cewa Hausa Fulani, saboda me an riga an cakuɗa da juna. Idan ana biki, ana bikinsu na Fulani rufi, za a aurar da yarinya 'yar shekara 9, duk za mu je mu ci dambu, mu ci kaɓaki, mu ci tuwo, mu sha fura, mu waye, ai wasa, ai dariya, kowa ya koma ya watse. Idan an zo lokacin kaka, kamar yanzu an girbe gero, an girbe dawa, ana jiran maiwa ita ma ta kawo, za a yi biki da ake kira bikin shaɗi ko sharo, za a kirawo makaɗa domin me kowa ya nuna cewa ya riga ya ƙoshi, ya ci abincin wannan shekarar, Allah ya kawo mu ya ƙoshi. To yanzu an shigar da wani abu a ciki tsakaninmu na rashin aminci, wanda hakan shi yake kawowa matsala irin ta noma, kamar yanzu da kake maganar cewa a inganta. Idan ma ka tashi za ka inganta ɗin noma na zamani, dole noma ba za ka iya yin sa a cikin gidanka ba, sai ka fita daji. To yanzu ba mamaki idan ka fita kilomita 1 daga gari zuwa wani gurin, wani abu makamancin rashin daɗi zai iya faruwa da kai. Wannan shine ya kawo dalilin da yasa zaka ga cewa sana'o'in na gargajiya yanzu suna ma ɓata ko suna dishashewa, ana nemar su ana rasawa, wanda kwata-kwata ma ba za ka iya samun wato irin yadda ake gabatar da su na daɗin yanzu kuma a zo a ci gaba da aiwatar da su ba. Na'am.
To Mallam, a taƙaice mu ji a ɓangaren arewacin Najeriya, shin a halin yanzu me za ka ce a kan arewacin Najeriya gabanin mu shiga shirin gadan-gadan?
To arewacin Najeriya yanzu sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Domin maganar gaskiya, arewacin Najeriya a yanzu mun shiga halin tasku, wanda kamar yadda na faɗa a baya, da muna zaune cikin aminci da ƙaunar juna da zamantakewa ta al'amuran rayuwa. To wannan dalilin ya sa amma yanzu abubuwa sun taɓarɓare, ba za mu kira su sun taɓarɓare gaba ɗaya ba, amma dai gaskiya rashin kyakkyawan shugabanci da muke fama da shi a wannan ƙasa ya sa abubuwa suna ƙara ta'azzara. Misali, yanzu idan ka ɗauka arewacin Najeriya, a makon da ya gabata sai da arewacin Najeriya, ina kyautata zaton jihohi 19 da muke da su a arewacin Najeriya, ina kyautata zaton kamar jihohi biyu ne, Sokoto da Kebbi, kamar su kaɗai ne suka zamanto suna da wutar lantarki na tsayin kwanaki 15. Wanda wannan abin takaici ne wanda a tarihi mu ba mu taɓa ganin irin wannan ba. A ce an yi kwanaki sama da sati 2, kwana 15 babu wutar lantarki a arewacin Najeriya.
Kuma wannan duk ya faru ne saboda lalacewar shugabanci da muke fuskanta da wasu tsare-tsare da gwamnatoci suke fitowa da su wanda kuma ba za su iya taimakar mutanenmu ba. Abubuwa komai ya yi tsada, abin da da kake sayan sa a matsayin ₦1,000, yanzu ana sa rai duk abin da ake sayarwa 1,000 a wancan lokacin a yanzu ya koma 5,000. To ka ga ai abin sai dai a yi addu'a, kuma addu'a ba za ta wadatar ita kaɗai ba, dole sai mutane sun tashi tsaye, sun jajirce, sun nuna cewa sun san abin da suke yi ta wajen zaɓar shugabanci na gari. Mutane su daina yarda ana amfani da su wajen biyan buƙatar wasu tsiraru. Za ka ga masu mulki suna ba mutane kuɗi, wasu ana ba su sutura, wasu ana ba su taliya, wani ma karan rake za a saya wai a baka wai kai zaɓe. La haula wala quwwata. Wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne. So irin wannan abin yana sawa komai ya taɓarɓare, wanda za ka ga cewa kuma ana neman yanda za a gyara ɗin, kuma gyaran ya zo ya ƙi samuwa. Da wanda suka zaɓa ɗin da wanda ba su zaɓa ba, yanzu duk an haɗu kuma ana wato ainihin gara mu, ko kuma ana gwara kanmu, muna shan wahala, tunda dukanmu idan mun tashi za mu sayi gumi ko za mu sayi abinci, kasuwa guda muke zuwa. Wanda kuma masu zaɓen nan, da wanda ya zaɓa da wanda bai zaɓa ba, kowa idan ya je ba warewa ake a ce ku ba ku zaɓa ba ga farashin ku, kun zaɓa ga farashin ku ba. Saboda haka dole sai an haɗa kai mun gano hanyoyin da ya kamata a ce muna bi domin me? Domin mu yi haƙuri mu zauna da junanmu lafiya. Wannan abin da ya shafi arewacin Najeriya kenan.
Malam Yunusa Ibrahim Adamu, waɗannan matsalolin ana cewa arewaci ɗaya ne ba da kudanci ba. Shin ta yaya ya kamata su kansu al'ummar arewa a halin yanzu ga su tsayu domin samun mafita ga yankinsu?
To, magana ta gaskiya, abin da arewatawa ya kamata mu yi domin mu tsaya da ƙafafunmu shine wato sai mun yi abubuwa guda uku. Na farko dai dole ne mu yi ilimi na addini da kuma na zamani. Harkar ilimi, wato mummunan talaucin da aka ƙaƙaba mana ne yake hana mu, yake jefa mu muna cikin talauci, sai kuma ya jefa mu cikin baƙin jahilci. Wanda za ka ga cewa saboda talauci wasu ba sa iya yin ko biyan kuɗaɗen makarantar da ya kamata sai su je su nemi ilimi. To amma shi ilimi, akwai ilimi kala-kala da yawa, ba ilimi dole sai ka je ka makarantar boko sannan kake ilimi. Wani ma Hausawa suna cewa ma yawon duniya shi kansa ma ilimi ne. Ka zagaya ma ka waye, ka shiga cikin wayayyu ku zauna tare da su, wannan ma wayewa ce kuma ilimi ne. To abubuwan na biyu kuma shine bayan an yi ilimi an yi sana'a, to kuma shine sai mun san ciwon kanmu. Dole mutanen arewa sai mun tashi tsaye mun yi me? Mun san ciwon kanmu. Saboda idan ba mu san ciwon kanmu ba, yanzu duk halin da muka tsinci kanmu a ciki, rashin sanin ciwon kai ne yake jefa mu cikin wannan halin. Mun haɗu da gurɓatattun shugabanni, mun haɗu da makwaɗaitan malamai, mun haɗu da talakawa jahilai. Waɗannan abubuwan su suke taimakawa wajen sawa me? Wajen sawa mu faɗa uku, don yanzu mun wuce uku ma mun doshi tara, Allah ya kiyaye. To idan aka haɗa kai, idan aka yi ilimi kamar yadda na faɗa, aka mutum ya nemi sana'a, kada ka yarda wani ɗan siyasa ya riƙa cewa wai zai ɗauki nauyinka. Wani abin takaici, wai har a riƙa ware ma wato maroƙan baka ko kuma maroƙan social media, wai su 'yan social media, wai kawai kana ɗan siyasa saboda kana wani mataimakin gwamna ko kana gwamna ko kana sanata ko wani ɗan majalisar tarayya ko na jiha, kwaman wai kansila, wai sai ya tattara yara a ƙauyensu ya siya musu wayoyi na 60,000 60,000 ko 25,000, ya riƙa ba su 5,000 5,000, wai suna sa data suna tallata manufofinsa. Waye ya aike ka? Wannan rashin sanin ciwon kai ne. Dole ne idan kana so ka san darajar kanka sai ka san me kake yi. Za ka ga cewa duk wanda yake da ilimi da wuya ka gan shi a cikin irin waɗannan abubuwan. Ka fita ka yi sana'a, ka je ka yi noma, ka je ka yanko ciyawa ka siyar, ka je ka yanko kuka ka siyar, ka je ka yanko kuɓewa guro ka zo ka siyar, ka yi faskare a unguwarku, ka nemi kabu-kabu ka riƙa acaɓa, ka nemi abubuwan da za ka riƙa yi na kusa da kai wanda za su taimake ka. Ba wani dalili da zai sa ka zo ka ɗauki abubuwa ka riƙa ɗaukan mutane, saboda a da yanda ake yin siyasa, jam'iyya ita ce take naɗa shugabanci. Amma yanzu jam'iyyar ma ta zama 'yar amshin shatan gwamnati. Sai wanda gwamna yake so za a naɗa shugaban jam'iyya, sai wanda shugaban ƙasa yake so za a naɗa shugaban jam'iyya. A local level ma sai an samu wai chairman na local government ya sahale ma za ka zama shugaban jam'iyya. Wannan yana sa akan ƙyanƙyashe gurɓatattun shugabanni, akan fito da shugabannin da ba su cancanta ba. Kuma siyasa irin siyasa ta ubangida, dole duk wani ubangida da zai ɗauko yaronsa ya bayar a siyasa ba zai taɓa ɗauko wanda ya cancanta ba, sai wanda zai yi masa biyayya.
Wanda zai masa biyayya in the sense that kada duk abin da yake so a yi shi za a yi, da na mai kyau da wanda bai da kyau. Ku riƙa kula, za ku ga cewa idan sun lura kana da ilimi, kana da wayewa, ba za su ɗauko ka su baka ba. To amma idan kuka yi tsaya da ƙafafunku a matsayinku na matasa ko na dattawa ko na mata ko na yara, ku lura cewa waye mutumin kirki a unguwarku. Ai duk cikin unguwa za ka samu cewa da an ce gidan malam wane, a'a, malam wane mutumin kirki ne. Da an ce gidan oga wane, a'a, oga wane ai wannan sai dai a hankali, yana can gurin shashancin. Irin haka, irin haka a ciki za ku riƙa sa mutane masu muhimmanci, mutane masu mutunci, mutane masu daraja, waɗanda za su taimaki rayuwarku da ta rayuwar 'ya'yanku. Domin rashin wakilci ne. Yanzu misali mu ɗauki majalisar dattawa ta ƙasa. Godswill Akpabio shine shugaban majalisar dattawa ta ƙasa, wanda abin mamaki ma bai ma kamata a ce irin waɗannan mutanen su ya kamata suke shugabanci ba. Saboda me? Saboda ire-iren zarge-zargen da lokacin yana gwamnan jihar sa aka zarge shi da shi, EFCC an sha kai shi gaban kotu har ya fainting ya faɗi cewa ba shi da lafiya. Amma yau shine dalilin da ya sa dukkanin wani abu da aka kai masa bakin majalisa. Jiyan nan nake kallon wani ɗan majalisa yana faɗa cewa 'yan majalisa baya barin opposition, wato marasa rinjaye, su debate, su tattauna akan matsalar da take faruwa a kan gidan. Wannan dalilin ya sa ana ganin da an kawo doka daga matsayin daga ɓangaren majalisar zartarwa, ɓangaren gwamnati, kawai sai dai ta wuce. Kawai za a ƙara. Yanzu abin ma ya kai ma haka, wai an ɗauki NNPC yanzu kawai NNPC zaman kanta take, yau ta ƙara kuɗin mai, gobe ta ce ta yi kaza, a cikin sati 3 a ce an ƙara, wata ƙasa da wata guda a ce an ƙara kuɗin mai sau biyu. Wannan duk rashin kyakkyawan shugabanci ne yake kawo. Wanda ya kamata a ce kafin shugaban ƙasa da yake kai na yanzu, kafin ya zama ɗan takarar shugaban ƙasa ma, da an yi amfani da mahaukatan kuɗi wajen biyan delegate domin me? Domin su zaɓe shi ya zama. Kuma dole ne idan har ka ba mutum ya baka kuɗi ka zaɓe shi, to ina mai tabbatar ma dole sai ka zo ka biya shi wannan kuɗin da ake. To amma wannan dalilin ba zai hana mu daga baya mu zo mu zauna mu yi karatun ta nutsu ba. A yanzu dai a duk halin da ake ciki, ko ma waye kai, ai ka fi kowa sanin halin da ake ciki yanzu a Najeriya. Baka ɗan APC ne kai, ɗan PDP ne kai, ɗan NNPP ne kai, ɗan LP ne kai, kowa ya san cewa dai wannan ƙasar ba daidai take tafiya ba. Saboda haka arewacin Najeriya mu ne a wahale, saboda mu ne an yi mana nisa a karatun boko, mu ne an yi mana nisa a harkar aikin gwamnati. Ka je ma'aikatu da yawa, ma'aikatu da yawa a Abuja, za ka samu 'yan asalin jihar ku, misali a ce ka ɗauki jihar Zamfara, a ce sai ka je ministry guda a Abuja ba za ka samu ɗan jihar Zamfara ko guda ɗaya wanda yake aiki ba. Abokan zaman mu sun mamaye su saboda me? Saboda su suna da kyakkyawan shugabanci. Su zama suke a community, da an hangi yaro mai hazaƙa sai a ce masa, to wane, za mu biya maka ka je ka karanta kaza, ka dawo nan kuma ka je ka karanta, su biya masu duk wahala da komai, ka je ka biya ka dawo. To amma mu a arewa yaro zai taso a unguwarku yana da hazaƙa, yana da, saboda ba ɗan kowa ba ne, saboda babansa bayi da kuɗi, ko kuma saboda maraya ne ma, babansa ya rasu, mahaifiyarsa ce ke fama da shi. Saboda haka ba wanda zai taimake shi. Kowa a arewa daga shi sai 'ya'yansa. Kowa daidai da wani zaka ga cewa a unguwarsa ana wahalar ruwa, amma abin takaici wai ya fito da kan famfo guda ɗaya 'yan unguwa su riƙa ɗiba ana sa masa albarka, amma ba zai iya ba. Ko a dafa abinci a gidansa a fito da shi almajirai su ci, mutane su amfana da kai a unguwa, kai kawai ka haye saman bene kana kallon kowa, ka sa sola a gidanka, kana da ruwa, kana da wuta, yaranka a sa su a mota a kai su makaranta, a sa su a mota a dawo da su, baka san me makwabtanka suke ciki ba. Waɗannan abubuwan su ne suke dawo da yankinmu na arewa baya. Dole sai mun sauya a kan kanmu, sannan kuma mun sauya shugabancin da muke fama da shi a yanzu, domin ba akan daidai ake tafiya ba.
Shirin Inuwar Al'umma kenan ya zo muku a tashar Amhar TV. Sunana Zainab Muhammad Daniya, har ko da yaushe nake cewa ku ci gaba da bibiyar Amhar TV a shafin yanar gizo ta YouTube, Facebook, TikTok da Instagram, har ma da Twitter da sauran kafafen sadarwa. Na barku lafiya.
Dole sai mutane sun tashi tsaye, sun jajirce, sun nuna cewa.